Jam'iyya faɗaɗɗiya ta jihar Kano tana maganar cewa da hannun mu a ciki, wannan ba gaskiya bane. Ba mu da masaniya kan wannan. Yadda suka ga an yi, mu ma haka muka kalli ana yin wannan abu.
Sun ce mutanen ku ne fa suka cire jajayen huluna, sakatare.
To, jajayen huluna da aka cire, sai su faɗi waye da waye suka gani a wannan wajen.
Suna ganin kamar shi jagoran naku ma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kamar kiyamar siyasarsa ta tsaya, saboda gashi suna magana kamar har ya fara kama kama ma.
To, a duk sanda muka ji irin wannan maganar, wai ana maganar wai kiyamar siyasa ta jagoran mu ta tsaya, abin dariya yake bamu. Akwai ɗan siyasan da a Najeriya ma yake kanshin nan goma kamar Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso? Ai babu shi.
Su fa sun ce ku suke zargi ma da bada wancan kuɗi fa, sakatare.
A wannan magana ce ta shaci faɗi. Ai mu lauyoyin da muke da su, saboda mun yadda da su, ba lauyoyi bane masu ɗaukar cin hanci su bayar. Suna Dr. Hamisu Sadi Ali, kuma ni ne sakataren jam'iyyar NNPP na jihar Kano.
To, sakatare, ga batu na zargin da jam'iyyar APC ta yi a jiya na cewar kuna da hannu a zanga-zangar da aka gudanar, wadda ake maganar kamar akwai yunkuri na bawa alƙalai waɗanda suke zaman shari'an nan cin hanci. Ina matsayar ku akan wannan batu?
To, wannan magana ta muna da hannu a ciki magana ce ta shaci faɗi ko kuma ta kanzan gizo. Wannan da suka yi zanga-zanga jiya, kamar yadda duk duniya ta gani, ƙungiyoyi ne na kare rajin bil'adama na jihar Kano suka haɗu, suka ga ana nema a yi wa demokaradiyya karan tsaye, suka nuna rashin jin daɗinsu akan wannan abun. Kuma su dama irin wannan abubuwan ne aikinsu. Duk abin da suka ga cewa an yi wa al'umma ba daidai ba, su fito su nuna rashin goyon bayansu ga wannan abun. Ba shi da alaƙa da wata jam'iyya ta siyasa ko kuma wani ɓangare. To, sun fito sun yi wannan abu a rajin kansu. Su kuma jam'iyya faɗaɗɗiya ta jihar Kano tana maganar cewa da hannun mu a ciki, wannan ba gaskiya bane. Ba mu da masaniya kan wannan. Yadda suka ga an yi, mu ma haka muka kalli ana yin wannan abu.
Sun ce mutanen ku ne fa suka cire jajayen huluna, sakatare.
To, jajayen huluna da aka cire, sai su faɗi waye da waye suka gani a wannan wajen. Ai akwai su wannan ƙungiyoyin da suka yi wannan abun sun yi live video, kuma akwai wannan da suka ɗauka tashoshi na talabijin da rediyoyi na gida da ƙasashen waje da suka fito suka yi covering wannan abin da aka yi aka gani. Su fito su nuna gawa ne ɗan Kwankwasiya ne ya cire jar hula ya zo ya yi wannan abin. Hasali ma wayanda suka jagoranci wannan abin gaba ɗayan su ba wanda zaka ce ɗan Kwankwasiya ne. Duk wanda ka fara a cikin su an san ɗan rajin kare haƙƙin bil'adama ne a irin wannan ƙungiyoyin da wanda suke na sa kai ne, ba su da alaƙa da gwamnati.
To yanzu ƙarshe, ina saƙonka ga al'ummar Kano da ma ƙasa gaba ɗaya dangane da wannan batu? Duba da suna ganin kamar shi jagoran naku ma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kamar kiyamar siyasarsa ta tsaya, saboda gashi suna magana kamar har ya fara kama kama ma.
To, a duk sanda muka ji irin wannan maganar, wai ana maganar wai kiyamar siyasa ta jagoran mu ta tsaya, abin dariya yake bamu. To, akwai ɗan siyasan da a Najeriya ma yake kanshin nan goma kamar Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso? Ai babu shi. In akwai a gaya mana. Ba ɗan siyasar da kowane ɗan siyasa a ƙasar nan duk girmansa nema yake alakanta kansa da shi kamar Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. So sako na kuma ga al'ummar jihar Kano da ƙasa baki ɗaya shine mutanen jihar Kano wanda suka fito cikin rana suka zaɓi balaraban gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf su kwantar da hankalinsu. In Allah ya yarda, wannan ɓangare na shari'a da suke wannan shari'a ta gwamna za su yi mana adalci. Muna da yaƙinin cewa ɓangaren shari'a yanzu ya gyaru, kuma ɓangaren shari'a na ƙoƙarin ya fitar da mutanen da ba su yadda a yi daidai ba, masu buƙatar su ɗau kuɗi su ba wa alƙalai cin hanci, kamar yadda ita wannan alƙaliya ta fito a kotu ta faɗi. In Allah yadda, ɓangaren shari'a yana so ya dinga fishin irin waɗannan marasa son ci gaban al'umma daga cikin al'umma, kuma Allah da ba za su yi nasara a kai ba.
Su fa sun ce ku suke zargi ma da bada wancan kuɗi fa, sakatare.
A wannan magana ce ta shaci faɗi. Ai mu lauyoyin da muke da su, saboda mun yadda da su, ba lauyoyi bane masu ɗaukar cin hanci su bayar. Kuma ya ilahi, a kotu kai da kake defending kana da gaskiya akan komai, ka je ka ɗau kuma cin hanci ka ce za ka bayar. Mu fa mu kai kara, kuma mu muke da gaskiya. Muna da yaƙinin mu muke da gaskiya akan wannan zaɓen da ya gudana a jihar Kano. So therefore ba mu da wani haufi akan wannan zaɓe, kuma ba mu da wani abu da za mu ce za mu ɗau wani cin hanci mu bawa alƙali. Mu da muke da gaskiya, an taɓa sahihin zaɓe a jihar Kano kamar wannan na 2023 tun da ake.
To muna
Mutane da suka fito suka raba rana, suka raba dare, suka yi zaɓe, kuma suka kare ƙuri'ar su, suka tabbatar ƙuri'ar su ta yi counted.